Mutanen ne a cikin wani kogi mai zurfin mita 60.
One body has already been recovered after the incident.
Wakilin BBC ya ce tun a ranar da lamarin ya faru aka gano gawar mutum guda daga cikinsu, yayin da ɗaya daga cikin ƙwararrun da suka gudanar da bincike ya rasa ransa bayan da aka kai shi asibiti a ranar Asabar. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Amurka sun ce sun sake kai jerin hare-haren haɗin gwiwa da dakarun Najeriya kan sansanin mayaƙan ISIS da ke arewa maso gabashin Najeriya a wani ɓangare na ayyukan fatattakar masu iƙirarin jihadi a yankin. A cewar sojojin, an kai samamen ne jiya Lahadi bayan bayanan sirri da aka tattara sun tabbatar da cewa mayaƙan na wajen, sannan kuma babu wani sojin Najeriya ko Amurka da lamarin ya shafa. Har-haren na baya-bayan nan na zuwa ne kwana ɗaya bayan wani hari na haɗin gwiwa na Najeriya da Amurka wanda ya sanadin mutuwar Abu Bilal da ƙasashen biyu suka bayyana shi a matsayin kusa ƙungiyar ISIS. Rundunar ta ce kashe mayaƙan na ƙara raunana ƙarfin ƙungiyar na shirya hare-hare da ke barazana ga tsaron Amurka da ƙawayenta. Al'ummar Kenya na gudanar da zanga-zanga a rana ta farko da direbobin motocin haya suka fara yajin aiki kan tsadar mai. A makon da ya gabata ne hukumar kula da makamashi ta Kenya ta sanar da ƙarin kashi 50 na farashin mai sakamakon yaƙin Iran. Sai da 'yan ƙasar na korafin cewa me yasa hakan bai shafi ƙasashe makwabtansu Uganda da Tanzania ba.
Across Kenya, commuters were left stranded and some
Wakiliyar BBC ta ce mutane da dama sun kasa, wato sun rasa abin hawa yayin da aka rufe makarantu a daidai lokacin da direbobi suka tsunduma yajin aikin sai baba ta gani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a takabir ranka da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda aka ji tun a shimfiɗan shirin da kuma ko labaran duniya, jami'an lafiya a Afirka na ta kira ga yankunan da aka sake samun ɓullar cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da su taka tsantsan da inganta tsafta domin hana yaduwar cutar wanda har yanzu babu rigakafi ko magani. Shugaban hukumar hana yaduwar cututtuka a Afirka ya ce akwai buƙatar a kula sosai wajen jana'izar waɗanda cutar ta yi ajalinsu. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ayyana ɓarkewar cutar ta Ebola a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo a matsayin abin da ke buƙatar kulawar gaggawa a duniya. Hukumar ta ce har yanzu cutar, wadda ta ɓarke a lardin Ituri da ke gabashin Congo kuma ake zargin mutum fiye da 240 sun kamu da ita sannan ta kashe aƙalla mutum 80, bata kai matakin ayyana ta a matsayin annoba ba. Sai dai hukumar ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar cutar ta ci gaba da yaɗuwa fiye da yadda ake gani a yanzu, inda ake ganin akwai barazanar ta ci gaba da yaɗuwa a ƙasar da kuma yankin baki ɗaya. WHO ta ce cutar ta ma soma yaɗuwa zuwa ƙasashe, inda aka tabbatar da mutum biyu sun kamu da ita a Uganda. Hukumomi a Uganda sun ce wani mutum mai shekara 59 da ya mutu a makon da ya gabata na ɗauke da cutar. Hukumar Lafiya ta Duniyar ta ce ƙwayar virus mai suna Bundibugyo ce ke haddasa cutar Ebola da ta bayyana a wannan karan, kuma babu rigakafi ko maganin cutar da aka amince da shi a yanzu. Nan gaba a yau ne shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus zai gabatar da jawabi a taron majalisar gudanarwar hukumar lafiyar a Switzerland, inda za a tattauna ci gaban da aka samu a hukumar. Sai dai gabanin babban jawabinsa, a jawabin buɗe taro, Tedros ya miƙa godiyarsa ga gwamnatin Sipaniya da ta taimaka wajen shawo kan ɓarkewar cutar hanta virus da aka samu. Ya kuma ce a jawabin da zai yi nan gaba zai bayyana halin da ake ciki game da barkewar cutar Ebola. Alamomin cutar dai sun hada da zazzaɓi da ciwon gaɓoɓi da kasala da ciwon kai da bushewar makogwaro, baya ga amai da gudawa da samun kuraje da kuma zubar jini.
To a gaishe ki Aisha Aliyu Jafar. Daga batun cuta sai wanda ya shafi tsaro, inda Najeriya da Amurka suka sanar da kai wani harin haɗaka ta sama kan sansanin 'yan ƙungiyar ISWAP a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Harin an kai shi ne a ranar Lahadi a yankin Metele na jihar Borno, kuma a cewar sojojin sun kashe dakaran IS da na ISWAP sama da 20, ciki har da wani babban kwamandan ƙungiyar Abu Bilal Minuki. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin wata sanarwa da rundunar Amurka a Afirka ta AFRICOM ta fitar a yau Litinin, ta sanar da cewa wasu rahotannin sirri sun tabbatar da cewa an kai harin ne kan dakarun ISIS, kuma zuwa yanzu ana gudanar da tantance irin nasarorin da aka yi game da kai wannan hari. Daga ɓangaren ƙasashen biyu suna ɗaukar Abu Bilal A matsayin babban jagoran ƙungiyar ta Islamic State. Kabiru Adamu masani ne ta ɓangaren tsaro a yankin Sahara da Sahel. Na kuma tambaye shi abin da ya sani game da wannan hari.
Bayanai sun fito daga kafafen wanda dai muke bibiya, wanda suka nuna cewa lalle ƙasar Amurka da Nigeria suna kai hare-hare, kuma hare-haren nan a wurare ne inda dama muka san cewa akwai kungiyoyi wanda suke kirarin jihadi, tafkin Chadi da tsibirai da suke cikin tafkin Chadi, inda ƙungiyar daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma take da sansani da kuma yawancin kwamandojinta suke. Muna da labarin cewa a cikin 'yan kwanakin nan, daga abin da ya kama daga 15, 16, 17 zuwa yau 18 ga wata, akwai har-har da wayannan rundunonin na sojoji biyu suke kaiwa.
Ina magana cewa an kashe ɗaya daga cikin kwamandan ƙungiyar ta ISWAP.
Lallai haka bayanai da suke hitowa daga rundunar sojan Najeriya da Amurka, amma dai babu wata kafa mai zaman kanta wadda ta iya bayar da shaida na cewa haka din ne an kashe. Amma dai kuma ba wani kuma bayani wanda ya fito wanda ya karyata haka nan sai cewa ba haka ne ko ba haka ba.
Kamar irin wannan hare-hare na harin Gambiza da ƙasar Amurka da Najeriya kika, idan aka ci gaba da kai su, ana ga za su iya kawo ƙarshen wannan lamari?
Yaƙi da ta'addanci, kashe shugabanni na ƙungiyoyin da suke ikirarin jihadin ko suke ta'addanci yana cikin ɗaya daga cikin hanyoyi na magance matsalar ta'addanci. Amma kamar yadda na ce, ɗaya ne, abubuwa kusan shidda ne wanda kusan dole ne sai an yi su ko tare ko kuma biye da juna. To kaga kenan idan aka tsaya ga ɗaya ba a yi sauran guda shidda ba, akwai kuskure a nan. To a taƙaice dai wannan hanya ce mai kyau, to amma sai an bi ta da wa'yansu ababe.
A taƙaice, waɗanne ne sauran abubuwan da ya kamata a ce an haɗa da su wajen ganin cewa an yi taron dangi kan waɗannan 'yan ƙungiya masu kai hare-hare?
Ciki hada tabbatar da cewa an hana ƙungiyoyin nan samun kuɗaɗe da hana su samun makamai, da kuma tabbatar da cewa an yi bibiya ta hanyar da misali yadda suke ɗaukan sabbin mayaka an hana, sannan kuma da walwala da suke, kaga yawanci mashin mashin suke amfani da shi. To wayannan duka suna da muhimmanci da a haɗa shi tare da kashe shugabanninsa da za a yi. Kuma don an kashe shugaba guda, ƙungiyar ta rabu kusan kashe huɗu ne yanzu, tana da daula daula ɗaya ɗaya kusan har guda huɗu wanda suke alaka da juna. To don an kashe shugaba ɗaya, gaskiya ba wai zai hana ta gudanar da ayyukanta ba ne, yana ɗan iya mata rauni na ɗan ƙaramin lokaci. To amma yi tsarinta ya ba ta dama ta yadda za ta iya juyawa ta kuma faɗa ayyukanta. To a taƙaice da akwai buƙatar a ci gaba da shi wannan ɗin da ake, a kuma haɗa da wayancan ababen da na ambata.
Rahotanni daga ɓangarorin biyu na sojojin Najeriya da na Amurka sun tabbatar da cewa babu wani sojin Najeriya ko na Amurka da ya samu ƙwarzane a cikin wannan lamari. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har wa yau kan batun tsaron Najeriya, masana harkokin tsaro suna nuna damuwa mai girma game da karuwar kisan jami'an tsaro da na soja da ake a baya-bayan a sassa daban-daban na ƙasar, inda suka yi gargaɗin cewa akwai buƙatar gaggawa ta magance taɓarɓarewar tsaron da ke addabar ƙasar. A ƙarshen mako hukumar 'yan sanda ta ƙasar ta tabbatar da mutuwar jami'ai 17 sakamakon wani harin da 'yan ta'adda suka kai makarantar horar da dakarun leƙen asiri ta rundunar sojin ƙasa ta Najeriya da ke Buni Yadi a ƙaramar hukumar Gujba ta jihar Yobe. Wakilin na Legas Umar Shehu Elleman ya tattauna da barista Bulama Bukarti mai sharhi kan tsaro a nahiyar Afirka kan wannan batu.
To akwai kimanin dalilai guda biyar da suka sa muke ganin ƙarin yawan kashe-kashen sojoji ko kuma jami'an tsaro a baya-bayan nan. Abu na farko shine cewa haka dama harkar ta'addanci take. Duk yawan shekarun da waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci suka yi suna yaƙi, suna ƙara koyar dabarun yaƙi ne, kuma sukan gano wane salo ne yake aiki, wane salo ne baya aiki, sannan kuma idan suka samu ƙarin kuɗi sukan sake siyan makamai ne waɗanda a da ba su da shi. Saboda haka za ka iya cewa akwai ƙarin gogewa a ɓangaren su ƙungiyoyin ta'addancin. Mun ga ƙaruwar mayaƙan ƙasashen waje a ƙungiyar Boko Haram. Yawanci wato rahotannin da muke samu, akwai ƙaruwar mayaƙa daga wajajen su Libya, su Algeria da sauran ƙasashe na Larabawa farare waɗanda suka zo suke taya 'yan Boko Haram yaƙi. Kuma waɗannan mayaƙan yawanci sun yi yaƙi a waɗansu ƙasashen, sun fi 'yan Boko Haram wanda suke tafkin Chadi, musamman 'yan ISWAP waɗanda suke taimakawa gogewa, kuma sun fi su iya.